Gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba bane, ka kira shi akurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Iya mu dan baba, idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa ne haka na duka ne haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta. Saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanar mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura, sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin Tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Wallahi.
Gaya musu zaki aure shi.
Wallahi.
Na ce kin shaye. Ai gwara ma mu kashe ta.
Umma, umma.
Ni ba ko kashe ni zaki ba zan aure shi.
Kin ga baki lafiya, umma, ki
Ai so take ta kashe ni, mu kuwa a zalima so take ta kashe ni yarinyar nan.
Ko kashe ni zaki ba zan aure shi ba, ai ba dole ne sai na aure shi ba.
Ne kike gaya wannan maganar? Siyama. Siyama.
Abba, dan Allah ku ta zuka na, ba na son shi, ba zan aure shi.
Anti Siyama, ki zo ki gaya mishi kina mishi wasa ne.
Malam yan nan ba mu san yadda aka yi min a asibiti ba kuwa. Anya ne na haifo wannan yarinyar? Ko kashe ki za ba za ki aure shi ba.
Anti Fadila, ki dawo da hankali, ki zo ki ce za ki aure shi mana.
Ba ku rayuwa ce. Rayuwa ce.
Anas, daina kuka.
Allah zai samu lokacin wani rayuwa ce, ba ku.
Sai Anas, kai haƙuri, la za ta aure kawai ta faɗa ne.
La ilaha
Ya haƙuri.
Amma tana son ka.
illallah. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Mai gida, an yi yan nan ba mu san yadda aka yi min a asibiti ba kuwa. An yi yan nan ni na haife ta ko ba mu san yadda suka yi min ba.
Rayuwa sai haƙuri.
Amma ke wannan zance ni ina ganin kamar ƙwaƙwalwarta ne ba ta samu abu, kamar ta haukace ne.
A duniya ba ta ko a
Ta fara shaye-shaye ne?
Hauka ne ina ganin Allah.
Duniya ko a farke ɗin nan.
Jini na ita ce da wannan aikin? Anya.
Ba komai.
Ina tantama akan yan nan, mai gida.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ba komai.
Na fasa auren yaya Anas.
Ba Ba komai.
Ko kashe ta za a yi sai dai a kashe ta.
Ba komai. Rayuwa ce. Anas.
Ana yi haƙuri, ka ji, tashi.
Anas. Ga ɗaki. Kai ma ka
Za a ɗaura?
Za ta aure ka.
Za a ɗaura?
Ya haƙuri.
An ɗaura?
Za a ɗaura.
An kai ta ɗaki na?
Za a kai
Za a
Tana can?
Za a Za a ɗaura, ka ji.
An ɗaura? Mutane suna murna an raba goro.
Ya haƙuri, ai haƙuri. Har da alawa duk za a rarraba.
Kuma ɗakin ka. Kuma
Shiga ɗaki.
Ɗaki?
Eh.
Ga ɗaki na.
Ɗaki aka ce.
Nan.
Ɗaki?
Ɗaki na.
Eh, ɗakin ka ne, shiga Anas, shiga. Bari in zo. Mai gida.
Kuma bari in je in same ta, kila wallahi ta haukace ne, bari in mata magana. Ina ganin ba ta da lafiya ne, Allah umma.
To magana mu bata ji ba sai taki za ta ji.
Umma za ta iya jiki, bari in je in ga ita ma ya
Kanci kala kala. Daga wannan sai wannan sai wannan, a ce mu muka haifi wannan a gaban mu. Yi ki ce ba za ki ba. Haihuwa ban za ki.
Iri iri yan nan tunda muka haife ta malam muke kuka a cikin gidan nan yan nan, har kawa lokacin auren ta ba mu daina kukan yan nan ba. Gaba ɗaya ta sa ni na su jira zama wata shashasha.
Ina haihuwa. Ka koma mana.
Ina za ka?
Magana ɗaya nake neman Siyama in gaya mata.
To da ka bari ta zo.
Ya haƙuri.
Ka bari ta zo sai ta zo ka gaya mata.
Ta je cefa ne?
Eh. Duk sai gaya mata. Ka gaya mata yanzu. Tana zuwa yanzu.
Shiga ɗaki.
Magana ɗaya ne nake so in gaya mata.
Ya haƙuri.
Ka bari mana za ta zo.
Shiga ɗaki.
Za ta zo?
Eh, za mu zo ni da ita.
Za ta shigo?
Eh.
An ɗaura?
Eh, an ɗaura, shiga ka zauna.
An ɗaura.
Shiga ka zauna, za mu zo ni da ita yanzu. Shiga, ya Eh, duk Eh, duk an sha, har da alawa duk an sha.
Mutane sun ci goron? An sha su?
Shiga ka zauna. Kai.
Wannan nauyi kika ɗora ba kai kika ɗora mana. Ina ta yi ne?
Ta yi cikin gida. Ni kan na shiga uku da Allah bani wannan ya ziya zan yi. Bari in kira ta Anas mu zo, kar ka fito. Kai, la ilaha illallah.
Kuna ji na?
Muna jin kamala.
Ba fa za mu yadda ba da ranmu da lafiyarmu muna kuma ji muna gani mu bari mu kallafa wa kanmu wani abin da zai zama ya cutar da mu ba. Wannan yarinya Siyama yana ɗauki ƙasa ta watsa mana a ido, ta tozarta mu. Ɗan adam ala kulli halin ya rinka duba abin da zai faru, in mai kyau ne ya zo shi, in na ƙi ne tun farko ya guje shi. Anas, zan maka nasiha daga yanzu duk wani lokaci da Allah Ubangiji ya kaddara maka wani abu ya same ka, kowane iri ne, ka rinka samu kana nutsuwa, kuma kalma a bakinka ko ka furta ta fita ko a zuciyarka ka kira inna lillahi wa inna
ilaihi raji'un.
Wani abu da ya faru mu duka abin ya dame mu, ba abin da muke nema sai maslaha. Menene zai zama ya maye gurbin wannan baƙin cikin muka ji? Yanzu Anas zan tambaye ka, idan misali yanzu in na huce maka haushi ne maka musanya da ƙanwarta, kana ganin za ka amince?
Ina so baba.
Na amince.
Alhamdulillah. Malam, ka daina kuka. Ka daina kuka mai gida. Ka daina kuka. Wannan yarinya ta wahalar da mu. Wannan yarinya ta samu kuka. Tunda muka haifi yan nan muke kuka haka wa yau ba mu daina kukan ta ba. Wallahi da na san haka zan haifi yan nan tunda cikin ta zan barar da ita in huta.
Mubina. Mubina. Abba. Ki dubi girman Allah, Mubina. Ki kalli darajar iyaye da suka haife ki. Ki ba mu mafita. Wannan magana. Za ki amince ki aure shi?
Abba, na amince. Duk hukuncin da kuka fi zan bi, ko da wanda ya fi wannan ne ma aka yanke zan ɗauka. Ko da wanda ya fi haka ne.
In Allah ya kai mu gobe za a ɗaura muku aure da safe insha Allah.
Dama tun asali wallahi ita nake so.
Allahu akbar.
Ita nake so.
Kai jama'a.
Malam, ka yi babban tunani.
Ya za
Shi ne abin da za mu yi mu wanke wa yaron nan zuciyarsa. Yaron nan har zautuwa eh.
Me zai hana? Me zai hana? Ana sani?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah shi albarka. Alhamdulillah.
Allah mun gode ma.
A komai.
Yaya Anas, ka gyara ƙwallon riganka da hulanka.
Ya. Ya.
Allah ya miki albarka Mufida. Allah ya miki albarka.
Amin.
Tunda na haife ki ke faranta min rai.
Wallahi.
Allah Ubangiji ke ma ya faranta miki.
Amin ya Allah. Ba ganin idan ki ba ne wannan. Kuma mun duk saka.
Wallahi tallahi na ji daɗi wannan abu da ka yanke mai gida. Ka yi babban tunani. Mun wanke wa yaron nan zuciyarsa. Saboda tashin da 'yan nan ta yi, yanzu za mu wanke masa zuciyarsa da yarinya mai ladabi mai biyayya. Tun farko inda mun san haka wani abin zai faru, wallahi da yarinya nan za a haɗa maganar nan. Ba mu yi koke-koke ba.
Subhanallah. Subhanallah. Allah shirya.
Amin dan girman Allah.
Allah shirya.
Ana Allah ya albarka kaji. Allah ba ku zaman lafiya. Allah sa wannan musanyan shine alkhairi a gare ka.
Insha Allah ma shine.
Allah ya yarda. Allah ba ku zuri'a ta gari. Allah baka abin da zaka ci da ita ka sha da ita.
Amin amin.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mi wa annabi salati mu nuna farin cikin mu. Ubangiji Allah, duk abin ki a cikin wannan aure Allah kaɗar da shi. Duk wani shari Allah kaɗar da shi. Alkhairin ka Allah ka sa shi a cikin wannan aure. Allah ka bulo wannan yaro hanya alheri. Abin da zai ci da iyalinsa su zauna cikin kwanciyar hankali. Allah ya sa albarka, Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi akbar, subhana khaliqil bari.
Dole in yi kuka na kukan daɗi nake yi.
Subhanallahi wa bihamdihi, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Assalamu alaikum. Walhamdulillah.
Allah maka albarka. Allah maka albarka.
Baba, sallama salamu alaikum.
Kaga tun daga nan har haka gidan.
Kai, kai.
Eh.
Buki ake yi. To, idan ka je ka ɗauki abinci ka ci wanda ya gagare ka, billahi lazi ba ruwana. Haka kwanaki ka je ka samu loma ka sa, ana sai da aka samu kanti suka dinga dukan kasan loma ya faru. To, saura ka ba mu kunya.
Ni gaskiya an ka jaza mana zan tafi in bar ba za ka mun abu wannan gidadancin da ka saba.
In dai ba dambu aka bayar ba, dan mai jin ƙoshi.
Wannan zai yi kyau da ke ajiye wannan ke. Ga wannan? Ne ka bi ko mun farin ta ne. Gwara ki riƙe abin. Wannan bayan kyau sosai. To ni fa nawa. A mu ga?
Dan wannan miyan ko kawai ne.
A wannan shine goggoron.
Wannan kika ɗauka?
A shi kuma wannan a shoke zaki amarya ta ga.
Mubina. Wallahi Mubina kin burge ni. Kin dai ba mu kunya. Ko yanzu kin ba mara ɗan kunya. Gaskiya. Da kika fito da miji zaki yi aure, kin rufa wa kanki asiri. Wanda bai san yi sai ya zauna.
Ai bin iyaye dama shine gama da duniya lafiya. Ke dai Allah ya miki albarka. Kowa ya nagari dan kansa.
Wai babu mai hanci ne cikin ku?
Akwai mana. Sai a rasa mai hanci?
Allah ya
ba da zaman lafiya.
Kamar yau ne fa ake sa ranar nan.
Ke Zulaiha, gaskiya ke Zulaiha munafuka ce algunguma. Munafuka. Daman duk zaman da muke da ke munafuka zaki hawa wani zaki zo yana kina cewa ta fitar da iyayenta kunya. Auki da mahalin ki ya kai ke? To ai da a ce ban san sirrin ki ba, ban san da ya kika aure ba, shine ki zo kina gulmata. Ku kuma kun zo kuna ni surutu. Ya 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 duk kun cika mutane kunne.
To siya ma mun banda abin ki wanda ya abin arziki ai dole a faɗa. Shiru za a yi a kwanta ba mutane kunya.
Wallahi ta ba. Allah ya miki albarka siyama.
Dauki microphone ki je filin idi ki faɗa ki ce ni ba mutuniya arziki bace, sannan na san kin cika munafuka.
Rayuwar duniya.
Allah ya ba ku zaman lafiya.
Anti, anti ki zo ki karɓi naki gogorar.
Kin san Allah ki fita daga cikin ido na in ba ka zan ci miki mutunci.
Ƙyale ta zan miƙa mata shar ɗaka.
Ke kullum masifa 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 ba ta gajiya da
Shiga
Kalan magana.
A za mu kwaso shi.
Sosai ma kuwa an jima.
Yayi daɗi. Dama
Zan zuba miki an jima nan.
Ko ba shoki ba.
To Allah ya kyauta.
Da ni nake ƙoƙarin kwashe shokin. Dama ni ce a
Yadda kika san ke ta tsana a gurin nan.
Sai dai a mata Ai sai dai a mata gaskiya.
Dan kai.
Kowa yana gari dan kansa.
Kuma ni abu da ban mamaki, kowa na murna fa tana bakin ciki.
To ba dole ta
Kowa na murna ta kwame a ɗaki.
Ba ta wasa da damar ta ba.
Wai ba ta jin zafi
To yanzu ba dole ta yi ba.
Ni ko zan aure shi ran babu abin da zai raba ni.
Allah ya miki albarka.
Allah ya kawo mu zamani ya kawo.
Wannan haka yake.
Idan ka ji ana ta ce arziki bai zo ba.
Ga babban alhaji nan.
Eh, alhajin Allah suka riba kai farin banza ba a shan aljanna sharuko. Eh.
Ba ka taro Allah. Wai shin ku daga ina?
Mun zo mu ci arziki ne mu bar arziki a mazauninsa, don jiya mun zo za mu gudanar da al'ada ta malam Bahaushe aka ce ba irin mu ake yayi ba.
Shine yau muka dawo.
Shine yanzu muka zagayo mu yaki abin da Allah ya bamu.
Dawo da maganar nan ba. Jiya kun zo.
Jiya mun zo.
Wannan haka yake.
Aka ce muku me?
Aka ce mana ai ba irin al'adar mu ake so ba.
Farko tukun ka sani ko waye?
Dan kai daɗe ban sani ba, amma na san dai cewa sukari ne baka yi farin banza ba a janna sharuko.
Abin da nake maka magana. Me wannan gidan uban amarya. Ni da shi uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ni nake bin sa.
Rukun babban motsi ki zaka babban dutse arnan gwada sun buga da kai sun buga abu na kuma ga na akwabe ku.
Mu uku aka haife mu. Sai Delu. To uban amaryar ma gaba ɗaya. Ni ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya.
Ka ji ba? Wata kusa ta wata kusa uban amarya uban ango.
Uban ango wannan. Uban ango uban amarya.
Kiɗa. Ni na ce a goce da kiɗa har asuba.
Alhamdulillah. Ka ji uban amarya uban ango ya ce a goge da kiɗa har asuba.
Mu ba mu san wani kiɗa na wani abun nan. Ƙarya ne ana so a kore waɗanda suka gaji abu da sauransu.
Haka ne.
Kuma a kawo sabbi wanda ba su gada ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, wani shi ne uban amarya, ni ne yayan amarya.
To ya ce mu ci karen mu babu babbaka a raya al'adar malam Bahaushe dan ita take rida a ko'ina.
Wannan haka yake. Yawa. Kai.
Ba dai kalangu kake ba.
Kalangu ne. Laku laku mai kalangu ke.
Kira mamanka.
To shikenan.
Maza kake kace
Kirawo ta.
Eh, wannan haka yake.
Uwar gida na ce. Ita ta fi wannan yaro.
Aka ba ai na ga kamannin ɗaya.
To bari ga maka wani magana. Mu wasa nan za a yi shi.
Alhamdulillah
Duk wanda ya zo biki za a yi, mu a ƙauye ba mu san irin wannan ba ruwan mu da wani abubuwa na binni.
Gaskiya ne.
Da wani shekartaka zuwa wani wuri.
Gaskiya ne.
Nan za a yi kiɗa ta.
To alhamdulillah.
Hey.
Kaji ya ce zai kirawo iyalinsa su buɗe waje.
Mun zo mu ci arziki a gidan masu arziki. Eh, Allah ya kawo mu.
Godiya muke. Godiya muke.
Alhaji godiya muke. Alhaji godiya muke. Alhaji. Godiya muke Alhaji. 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 Godiya muke Alhaji. Alhaji godiya. Hey, saurara sarkin kiɗa.
Mun kuma muka ce mun ji mun gani mutu kwakwai da kwakwai ba za mu saki al'adar malam Bahaushe.
Mu ba za a yi mana irin wannan ba.
Alhaji Allah.
Ba wai ta shiga ban daki.
Yayan amarya, yayan
ango.
An gama, Alhaji, godiya muke.
Arziki yayi a gidan masu arziki. Eh, wannan.
Ashe kai ma gautan ja ne.
Amarya, muna jiran iyayen ango su fito.
To yanzu tun da Allah ya kawo mu, idan ka gan mu ƙanshin arziki ne ya kawo mu, ba ma zuwa gidan baƙin ciki. In ka gan mu sai dai mu zo mu yi maka jaje. Gidan farin ciki na ake ganin mu, kowa ba mu dan mu faɗa ne ba za a ba mu dan tsoro ba.
Wannan haka yake.
Yanzu za mu koma mu samu wajen mu girke mu saki kiɗa, an ba mu dama, uban amarya ba mu dama tsohonka.
Shugaban kiɗa na Kano State, shugaban raya al'adu. Eh, Alhaji Lakula kenan, wanda ya ziyarci gidan amarya da ango domin ya taya su murna.
Na baka jaka biyu, jaka biyu.
Ta wannan rana.
Kai, ina zuwa. Kana ta surutu, kana hayagaga kamar jirgi ya ƙwace da maroƙi. Ya dace ka tsaya ka fuskanci abin da zan faɗa ma.
Eh, saurare shi.
Mana muna jin ka.
Mu nan gidan tunda kuka zo, babana shine maɗaurin auren wannan yarinya.
Haka ne.
Ni kuma ni ne yayan amarya.
Allahu akbar.
Kaga masu bayarwa, kaga masu bayarwa, kaga masu bayarwa.
Mu yau ma sun zo. Biki yayi biki. Eh, hey!
Suka zai baka farin banza ba a can da shanu.
Mu a can wajen mu.
To, su a can wajen su.
Idan har Allah ya sa muka fito da iyalinmu.
Idan Allah ya sa suka fito da iyalinsu. Eh, Suka juya.
Suka juya. To fa daga nan fa ba wata wadda ta isa ta ba za ta juya nan gida.
Wannan ita ce tamkar da uwa amarya.
To, kaji ko ni na babba ya fi
Ya fi na yaro.
Da ba san haka abin yake ba. Tun ba sai ka ga mu tun da wuri ko? Kaga ta idan yarinya mu za ta mai abin nan, to wallahi kai na masu da masu dawo ciki.
Na suna nan kai zaɗe ai mu umarni muke jira, ka san komai ta baka umarni.
Allah ya kawo mu.
Eh, ranar farin ciki ake farin ciki.
Wallahi ta fitar da mu kunya wannan yarinya, Allah ta
Amin, amin.
Amin baba.
Me kida fara gocewa.
Ba gashi mu ma za mu samu rabon mu ba, eh.
Ina suke?
Kaga uwa amarya. Eh, ga uwa amarya nan, Allah ya kawo mu. Eh.
Wallahi na san haka abin yake. Ya ina da daga can zan ɗaura mata aure da aure.
Wallahi yarinyar nan ta ba mu kunya, amma yanzu alhamdulillah yarinyar nan ta wanke mana zuciya.
Ai ni farin ciki na a nan wurin, don Allah ki taka da wani.
Wannan haka yake. Allah ya kawo mu, mun zo mu ci arziki gidan masu arziki. Uwa amarya ga sarki kiɗa nan. Eh, ina ango da mijinta. Yawwa, wannan rana ta ango ce da amarya. Eh, muna godiya. Yawwa. Yawwa, sarkin kiɗa. Eh. Yawwa, yawwa. Da Allah a bamu fili, a bamu fili da amarya da angonta. Eh,
Naku maganin a kwaɗe.
Sukari ba kai farin banza ba.
Ai mun tsit.
It.
Kowa ya gani.
Kowa ya gan shi.
Ya ga amaryar na asali ubanta ne.
Ya ga amaryar nan ya san ubanta
ne. Kwarai kuwa.
Wacce ta sai mana ɗiban albarka.
Wanda ta yi musu ɗiban albarka.
To da mun san haka ne.
Da sun san haka ne.
Tun daga ƙauye zan ɗaura mata aure.
Tun daga ƙauye za a ɗaura mata aure.
Mu ga ɗan ɗan.